Labaran duniya.
Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran duniyar mu a yau, wanda yake zuwa muku ta kan channel ɗinmu na YY Badawa TV, tare da ni Abdulaziz Usman Abdul da kuma 'yar uwa abokiyar aiki.
Maryam Shafi Umar Sabo.
Farko ga muhimman kaninsu.
Wasu fusatattun matasa sun jefa wani direba har lahira.
Gwamnatin Kenya ta amince kan cewar ƙasarta tana fama da ƙarancin kuɗi.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar mulki a yayin da harkar tsaro da tattalin arzikin ƙasa suka inganta.
A nan kuma wata tirela makare da madarar gari ta kutsa cikin wani masallaci.
Ƙungiyar Bijilanti da ke Kano ta kama wani matashi a yayin sallar tahajjud.
Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu.
Wasu fusatattun matasa sun jefa wani direban mota mai shekara 35 da duwatsu har lahira bisa zarginsa da kashe mutum biyu tare da raunata wasu shida a wani hatsarin da ya auku a hanyar Ikoja da ke Akure, babban birnin jihar Ondo. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Ondo, SP Olufunmilayo Odunlami Omisanya, ta shaida wa manema labarai cewa hatsarin ya ritsa da wata mota da wani ɗan acaɓa.
Gwamnatin Kenya ta fito ta amince kan cewa ƙasarta na fama da ƙarancin kuɗi, wanda hakan ya sanya aka samu jinkiri wajen biyan albashin ma'aikatan gwamnati. Gwamnatin ta ce dole ne ta sanya ta ɗaukan matsaya tsakanin biyan albashin ko kuma ci gaba da biyan bashin ƙasashen waje da ke binta. Sai dai jami'ai a ma'aikatu da hukumomin gwamnati ne jinkirin biyan albashin ya fi shafa, kamar yadda ministan ƙasar Njuguna Ndung'u ya ce gwamnatin na fuskantar matsalolin kuɗi saboda ƙarancin haraji da kuma gaza samun bashi.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zai bar mulki a yayin da harkar tsaro da tattalin arzikin ƙasa suka inganta fiye da yadda ya same su a shekarar 2015 lokacin da ya hau karagar mulkin ƙasa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ne ya bayyana haka a lokacin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels a ranar Litinin da daddare. Ranar 29 ga watan Mayu ne dai shugaban ƙasar zai sauka daga karagar mulki bayan kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Masu suka na zargin cewa harkar tsaron ƙasar zai taɓarɓare a ƙarƙashin mulkinsa sakamakon zarginsa da son kai wajen naɗe-naɗen muƙamai, musamman na tsaro, a maimakon duba cancanta ko tsarin raba daidai na muƙaman gwamnatin tarayya.
A nan kuma ƙungiyar sintirin bijilanti da ke Kano ɓangaren kwamandanta Ubala Barau Muhammad Badawa ta ce ta ɗauki gabaran zuba jami'anta lungu da saƙo na Kano domin tabbatar da tsaro a lokacin da za a fara fita sallar dare ta tahajjudi sabida kawar da ɓata gari. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar kuma kwamandanta na shiyar ƙaramar hukumar Fagge, Usman Muhammad Dan Daji ne ya bayyana hakan ga manema labarai a daren jiya. Ya ce ba za su saurara wa duk wasu ɓata gari ba da ke fakewa da sallar dare suna aikata laifuka ba. A cewarsa, duk saurayi da budurwar da suka same su akan hanya ko lungu da sunan suna yin zance ko kuma yin abin da bai dace ba, za su ɗauki matakin doka a kansu.
Wata tirela maƙare da madarar gari ta kutsa kai cikin wani masallaci a Suleja, a jihar Neja ranar Talata, yayin da mutane uku suka maƙale, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa. Hatsarin ya faru ne misalin ƙarfe 6 na safiyar lokacin da mutane da dama sun fice daga masallacin bayan sallar asuba. A cewar shaidun gani da ido, tirelar ta faɗa a sashin baya na masallacin inda mata da yara ke sallah. Sai dai a cewar mutane uku har da yaro sun makale a cikin baraguzan ginin sun kuma jikkata.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na duniyar mu a yau, wanda ya saba zuwar muku ta kan channel ɗinmu na YY Badawa TV, wanda yake zuwa muku a koda yaushe. Sai dai masu sauraro, ga wanda suke baki a wannan channel ɗin za su iya subscribe kuma su danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora zai zo musu kai tsaye. A madadin mamallakin wannan channel ɗin, Yusuf Yassar ɗan mutanen Badawa, muko da ke gabatar muku da wannan labarai, musamman 'yar uwa abokiyar aiki
Maryam Shafi'u Umar Sabaru.
Sai ni da nake jagorantar sashin labarai a wannan channel ɗin, Abdulaziz Usman Abdul, nake cewa sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa.